Karima, ke yanzu kina ganin abin da kika yi ya dace, kin kyauta kenan? Kin zama kishiyar mahaifiyar ki hawa mahaifina daga ciwon kawo gida gidan mu kawai ki zo da ki ga iyayena. Amma kin ci amana ta, kin yaudare ni, ko ban yi Allah zai saka mu. Ƙawa kenan, bacin so da ƙauna da nuna miki, so da ƙauna da mahaifiyar ta nuna miki, sai ki dace hawa mahaifina. Haba Karima, haba, ga man da haka kawaye suke a ba zan taɓa ƙara ƙawa a duniya a rayuwa ta ba, ba zan ƙara ƙawa ba wallahi tallahi.
Salima.
Tun da wani ce biki kyauta ba, kin ci amana ta.
Salima, ba laifina ba ne ba in kin duba wannan abun ba laifina a ciki.
Ba laifin ki ba, ba laifin ki ba ne ba ne, ba laifin ki ba ne miki ya wai mahaifina ki dinga kishi da mahaifiyata. Kullum mahaifiyar su ta fushi da ta da kula ta da magana fushi take da ni. Ta ce da na dawo na ja wannan abu ni ce na kawo ki gidan nan.
Salima, mahaifinki bai tashi neman aure na bai biyo ta hannuna ba, sai je ta hannun mahaifiyata. Kin san babban burin mahaifiyata ta ga na yi aure. Kuma ta ce idan ban auri mahaifinki ba ita ba ni. Salima, ki yi haƙuri don Allah.
Karima, kin cuce ni. Yanzu kina canza mu zaman lafiya tare da ke a gidan nan. Kina kawa ta ki auri mahaifina ki zama kishiyar mahaifiyata. To ma ki ji dole ki ba ki ce wace so ba za ki iya yi ba. Kin kyauta. Kuma na kyauta, kin kyauta, Allah saka miki da gaya da kike yi.
Mahaifiyata ta ce idan ban yi wannan auren ba, ba ita ba ni a duniya. Ko ke ba za ki ce in yi wannan auren ba?
Allah ya saka da ki bai ya miki ba da ba kin cuce ni. Allah ya saka ya miki ba.
Hawa ne. Ya za ina matsayin mata gidan nan ka shigo gida tun ɗazu ban ji shigowar ka ba ko sallama. Eh, sai mu fuka kawai na ci. Hawa ne gida.
Ke, amma ki sallama nan gidan ubanki ne? Tana da fatin ki ba.
Hawa ne gida. Da mutunci na da kuma da daraja ta ka je ka auro ni a gidan mu kuma ka zo kana zagin iyaye na. Haba ne gida.
Ke kina da wani mutunci? Ke mutunci gare ki? Yar matsiya ta kwaɗayayya. Tana da fatin ki bar.
Mai da maka dan Allah ne maka laifi ka faɗa min dan Allah sai na gyara dan Allah.
Ke, tsaya na gaya miki. Sai fa duk lokacin da kika min laifi kika zo kina bani haƙuri da tsananci nake wallahi. Sai ji na tsarki tana ki saki bani haƙuri Allah ka fara. Matsiya ciya kwaɗayayya.
Oh, Najeriya fa akwai daɗi duk da muna son abroad da yawa.
Haba Alhaji. Ai ko bar gida gida ta bar shi.
Wallahi tallahi.
Kai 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 kai. A ku kashe mu rediyo. ‘Ya'yan baki masu bakin magana.
Ke kuma ce ce?
To ai ke ce bakuwa. Tunda ke auro ki aka yi. Mu nan gidanmu ne.
Menene kuma? Me aka yi?
A za ku ga sabuwar fuska. Kun dawo daga hutu? Ni matar uban ku ce.
Ke hattara. Ki daidaita bakin ki.
Amma da Allah, an yi ban san ki ba ma. Yaushe kika zo?
Matar dai babanmu, amma ba masu ba irin haka ba, ai ya zama cin fuska.
To menene ma da zaki shigo gida muna zaune kin zo kina waya a shigo a shigo?
Dalla malama tashi da kaina.
Tashi. Idan na kira tashi akan na Ni za ki mara?
Mu wanka miki ba.
Ke kin isa ki mara?
Ke wace ce?
To ma dai.
Ke ne bila cika.
Kin isa ki
Cika ta ma cika ta.
Cika ta ce. Sake ta mana.
Ana ki sake ni kawai.
Ke wuce, wuce. Wuce, wuce, wuce.
Ni da ke kin zo gidan mu.
Wuce, Ba abin da ba na so, ni abin da ba na so mutum ya je ya kashe gawar da ba ta shi ba.
Gashi na
Me
Gashi na ba ki kunya, ba ki gane faɗa da ita, gashi nan za ta karya ki a
Wannan jin jiki da ya
Ban ga miki duk abin da yake a gidan nan ko ki amma kake ta bayan uwan ina ga miki.
To bari ubanku ya dawo, wallahi za ku ci ubanku.
Ki gyatta bakin ki, ki dinga cewa babanmu.
Bari ubanku ya dawo na ce za ku ci ubanku.
Ni kuka ture kuka hankali.
Kwarai ku.
Eh.
Yi wannan
Kuka hankali.
Waya tsaya tsaya ba da duka. Ba Da duka ka da ke ta.
Ki kwantar da hankalinki ki koshi mana. Tukunna.
Wai ya za ku tsaya kuna sa in sa da tsari?
Kuma da kai da ba ki faɗi kin karye wallahi da shi kenan muguwa.
Da Allah da ko ka ta kare ta je ka taɓa gawan da ba naka ba. A ta shari'a ba karewa.
Hello Alhaji, kana ina? To maza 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 ka zo gida, ina jiran ka. Ka zo yanzu.
Anya kwa ba kwa tunani, ba kwa duba ku ga anya ba haƙƙin samarkan nan namu da muka wulaƙanta ba ne bai ke kama mu? Kowace da matsalarta. Ni nan kishiyoyi sun sa ni a bayan da abin cewa. Ke kin ce mijinki sai dai ya zo ya sha giya ya bugu. Ke kuma kin ce 'ya'yan miji sun sa ki a gaba. Wannan wace irin rayuwa ce?
Barki ji abin da yake damu. Ni miji ko bai saurara mu ba, sannan ƴaƴansa sun masifa takura min a rayuwata. To ina zan sa kaina da nan?
Da dai kin bar mu mun auri samari. Da yanzu duk wannan abin bai faru ba. Dama an ce duk wanda ya hau motar kwaɗai babu inda za ta ajiye sai tashar wulaƙanci.
Ke duk wannan ma wanda kuke ta faɗa, wallahi tallahi ko a jikina. Ani zama yanzu na fara a cikin gidan nan. Yau da kike sa mijina yana shan giya, isha giyar sama ni na sha. Babu abin da yana min da giyarsa. Don haka ni zama daram a cikin gidan nan, ni in ke cewa wallahi na fita na ba gidan nan sai dai ga wata aka ɗauka. Ke barki jima'a gaya miki. Da wahala ta kashe ni. Wanda daɗi ya kashe. Ya ake kisan kunya. Ke da kike cewa ƴaƴan miji sun dame ki sun buwaye ki. Ƴaƴan mijin ne wallahi wallahi da anan suke da sai na daidaita musu. Ke bari ki jin gaya miki. Duk ɗan mijinki da in miki ki yaga shi. Shi ma mijin idan ya zo ya yi magana da sun yi da basi ba ki yaga su. Dan uban ya zo ya yi magana sai ki ce bai zaɓa. Ko ke ko ƴaƴansa. Yadda kike ɗan ya shafa na wallahi ke zai ɗauka kuma kin raba shi wasu.
Ko ba zancen ki bai.
Thank you. Ke kuma abin da nake so na gaya miki, tun da ke kin ci halayyar mijinki shawagin sama tsuntsaye, ba shi da aiki sai tafiye-tafiye ƙasashen waje. Ina tabbatar miki akwai wata karaga ta kissa da zan kora ki. Wallahi duk inda zai je akwai kika masa da ke zai tafi. Ke wallahi ki shoyi ki ma sai sun biyo ki wata jaka suna Allah ya kiyaye hanya a dawo lafiya. A'a, mu wasa ne? Kin ga dama ki ansa, kin ga dama ki musu kallon banza ki watsar. Yarinya ki biyu saboda duniya take. Ni take da kuma mijina yana wallahi ko a ciki. Ni da wulaƙanta a duniya. Na rasu wulaƙanta. Bari mu tafi.
Ƴaƴan miji Rakiya sun shiga.
Ato, bari dai su shiga.
Sai an jima.
Za ku tafi?
To zo da gida.
Ni ko ina nan zama daram in wanke 10 in tsoma 5. Yaushe? Ga yaushe? Ya sha giyarsa ni mai idame ni ya bulbula giyarsa isha ni kun ɗauko jusi in bulbula in tattala in sha in ɗauko tufa in gasa.
Ke ni haka ma zan faɗa wallahi.
Abu samu ina faɗa miki ranar Asabar ki shirya da ke za mu tafi Dubai. Allah ya yarda.
Thank you, Daddy.
Dubai.
To wallahi tallahi ba za a je Dubai da wannan yarinya kan fuska kamar an ɗaure karas. Yarinya kamar an zamo kamar an ɗaura abuciya zani ban ga inda za a tafi da ita wata Dubai ba. Tun da ta zo gidan nan kake ɗaukar ta tafiye tafiye duk ƙasar wajen zaka sai ka tafi da ita. Mu ba mata ba ne da ba za ka ɗauke mu ka tafi da ita ba sai wannan yarinya.
Shi ne wallahi ba zai yi ba. Billahi la ilaha illa huwa zan ga ta yadda za a yi wannan tafiyar dan ba zai yi ba wallahi tallahi. Mu ba mata ba ne.
Ba wata mace da ta isa ta hana ni abin da na sa a gaba na zan yi. Ni ba aje ku ba wani aje ku ba, ba za ku zo ku dame da ayan kuna saboda ku buƙatar zuciyarku.
Ka ji kunya dai wallahi tallahi ne budurwar zuciya wallahi tallahi. Ka ƙara kallo na wallahi sai ta taka ki
A ina a ni fa saura ni fa sai in kunce dan kwali na sai mu da ku da mutum ni ba dan komai nake ragewa ba saboda arzikin Salima sai na ke rage muku amma ni wallahi ban ci ba.
Ke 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 ke.
Mata ta mana masifa a rororo ba a gayyatsiya ina idi sai ta baro wa kai ai mulki ta kawo ki gidan nan ake ce za ki huta ki gida da mu ƙarya kike gidan nan ya fi ƙarfin gidan gidan matan manyan mata ne ba ƙananan mata ba.
Ci gaba, arziki ne ke ƙara faɗaɗa, amma kun zo kuna masifa da kuɗin kuma nake muku komai. Allah ya saka wa ƴata ta kawo ita har ya wuyan nan.
Ka duba, kana da kallo, ka kalle ni ka gani. Ka ga su yi da ake yayi yanzu, saboda sai ku bi na hankali. Yanzu na ce a baku waje bat yanzu nan za a muku ga musu nan.
Da ni ake faɗa ba.
Yaushe ka ce ranar Asabar?
Allah ya
kai mu. Allah ya kai mu gida da sweetie na.
Sun gashi.
Ai da zuwa Abba. Abba, mun shirya za mu fita ne?
To, bari direba ya je shan mai, yau sai tafi da ku.
Ƙarya ne. Wallahi tallahi ƙarya ne. Babu wani direba da ya isa ya ɗauki wani yaro a cikin gidan ne ya fita da shi. Ke kaɗai ki ta sha ƙarya wallahi. Na kasa a faranti, ka zaɓa ko ni ko 'ya'yanka.
Abin da kika ce kenan?
Eh.
To, kin san cewa su dai jini na ne, ba zan iya canja su ba.
Oho, kai ka jiyo. Ni dai kawai zaɓi.
Saboda haka su na zaɓa.
Ka ji abin da ka faɗa kuwa?
Ƙwarai da gaske.
Ka zaɓi 'ya'yanka?
Ƙwarai.
Maimaita abin da ka ce.
Ta ce su ‘'ya'yana ne, ba zan iya rabuwa da su ba. Saboda haka su na zaɓa.
To bar ka ji. Ka sake ni. Na da kika sake ni yanzu ko nake so ka sake ni a take a nan. Saki kuma uku nake so ka mun.
Saboda daraja da martaba da nake baki a gidan nan, shi yasa ke ganin cewa kamar ba zan iya rabuwa da ke ba. To na sake ki saki uku.
Eh? Ka ji abin da ka faɗa kuwa?
Ƙwarai da gaske, na sake ki saki uku.
Fati za a dawo. Fati za a cikin gidan nan. Fati za a
Sai ki koma gidan tsoho ki jira cin zakka. Aljana agoba yau ne ta kare. Kasuwar da kike ci a nan gidan yau ta kare. Aljana agoba sai ki tafi gaban tsohuwa.
Wallahi, tallahi, zan tafi. Amma wallahi sai kun ga baki a gidan nan, kuma za ku biyo ni da ƙafafunku, sai kun biyo ni inda nake.
Ke ni wannan abin ya ba shi ba. Tun fasan da ba Alhaji ya auro wannan matar, shi kenan babu da sauran sakan a cikin gidan nan. Su kenan tafiya Dubai, tafiya Malaysia, su ne London, su ne America. To wallahi tallahi abin ya ishe ni haka. Haka yadda bayan ya ku cici ya ne shi kenan ce da ita za a riƙa zuwa yawon cin duniya, mu kuma muna nan a gida jabe amma kayan wanki. To wallahi ba zan yarda ba.
Ai tun kika kawo wannan shawara ko idan ba tun ina da shawara a raina. Kawai yanzu abin da ya kamata ko mu nemo guba kurum mu zuba mata da shi.
Yawwa, sai mu zuba masa shinkafa bera duk su ci su mutu, daga shi har ita. In ya so da suka je su can lahira sai soyayya.
Dama na son in ganku. Ga wata yar ƙaramar nasiha ina so zan gaya. Duk mutumin da ya zo ce ina son kai ku za ku abin duniya, ku so shi tsakanin da Allah. Kun ga yadda nake jin jikin nan nawa, yanzu za a kai ni asibiti, ina ganin in na tafi ba zan dawo.
Ya kake faɗan irin wannan magana, Abba?
Abba, wani irin magana ce wannan dan Allah?
Abba, ya kake faɗan haka?
Lafiyar mota?
Eh, na juya motar.
Allah ya muku albarka.
Saka.
Allah baba.
Wallahi mun yi kuɗi mun gama. Ai yanzu duk wani wanda yake tinkahon shi mai kuɗi ne a garin nan, to za mu yi guga gida da shi. Ka ba lokaci kankani. Kana so ka auri 'yar gidan nan?
To baba, ni ba kaska ba ne ba mai jin ai ni duk inda na ga samun wallahi nan nake.
To shikenan.
Ai ko idan ta kai ko ba ta da ido ni ina son ta wallahi.
To alhamdulillah, ni dai ka bani haɗin kai tunda kana son ta, ka riga ka aure ta ka gama. Ka je ka bar lokaci kaɗan.
To baba, siya mun lifan.
Ai idan jirgin sama kace zan saya maka shi.
Na labarin cewa siya mun lifan. A to in haka ne na gona a cikin wata end of discussion.
Wayyo, a bishi ina gare ka. Ka bani da lokaci kankani. Komai zai tafi daidai tsakanin Je ka.
Allah baba. A bar je yanayin gidan.
Wa kar da mutane ka shiga musu? Kai kika kwantar da hankalinka.
Ni da zan aure gida ba?
A'a. Je ka. Ba dai na sanar maka abin da muke ciki ba.
Ba ba ta ko annan ba yau duba ne.
Ta sa albarka, an sa albarka. Allah ya ba mu sa'a. Ai kowa ita tuwo da ni miya isha wallahi.
Da Allah kukan da ya isa haka, ba a yi wa mamaci kuka, ba a yi wa mamaci kuka, addu'a ne tsakaninki da shi. A haba.
Ki shiru, ki daina kuka, ki dinga addu'a kawai.
Addu'a za ki riƙa masa, mamaci baya son a yi masa kuka.
Adama, wannan irin rashin hankali ne, me haka ne? Mai gidanmu ya mutu kuma maimakon ki zo ki zauna a zaman makoki da ke sai ki zo ki ciwo kwalliya, wannan kayan waye?
Kayan ki ne na shiga ɗakin ki na ɗauka na sa.
Kayan?
Ya muna zaman makoki kuma shikenan za ki zo ki kama ki hau kan kujera ki ɗere ɗere da ke.
Cikin zafi da yawa a dawo cai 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 cai. Ina da muhimmiyar magana da za. Amma na fi son a ce da wannan yarinyar ta shiga ciki.
Dan da shi ki tana ciki, je ki ciki.
Ta so ne tafi.
A'a, ta ihu ba Adama, me kuma abin ihu a ciki?
Ba haka.
Zan fasa a gabanta. Zan fasa kwai a gabanta.
Wuce ciki, ciki, jiki.
Kai, yanzu fa duniya ta canja sabuwa. Yanzu yadda kuke jin kuku ne haka nake jin ni ce wallahi. A nan ina so sanar muku cewa asirin ku ya toni tuntuni. Ina nan a ɓoye a rabe na leko ina jin kuna shawara kashe Alhaji da amaryarsa. Saboda haka ni ɗin nan na san ku kuka kashe Alhaji da amaryarsa. Saboda haka yanzu zan fasa kwai duniya ta ji.
A'a, kin ga me yayi zafi haka? Ai da mu da ke duk ɗaya ne. Ba sai kin wani tona tona ba. Ai ba sai an yi tona tona ba.
Ki rufa mana asiri, ki haƙuri dan Allah.
Kina son rufa muku asiri?
Dan Allah ki rufa.
Wa ai rufin asiri ɗaya amma a biya buƙata ta. Bukatar tawa ita ce idan har an amince za a aura wa ɗana Abba Salimat. Sannan kuma na san gado a ka'ida ba mu a raban gado, amma ina so gaya masu raban gado cewa Alhaji kafin ya rasu ya bar wasiyar cewa duk kadarar da ya mallaka a raba ta gida uku a bani kashi biyu ni ɗin nan.
To ai Salima akwai wanda za ta aura.
To shikenan, aura mata wanda take so, ni kuma ai an amince. To babu mai jin ba mai jin magana. Zan je in canja dai shi ke kana ɗakin yanzu dan wannan ya fara gumi yanzu.